Ɗan Miloniya, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Wuƙa Zainab ta ɗauko tana kawo wa Fati wani irin wawan yanka. Gocewa Fatin ta yi, a bisa tsautsayi ta yanke ta a hannu. Riƙe gurin da jinin ke fita Fati ta yi, tana ɗagowa za ta yi magana, Zainab ta ɗauke ta da mari. Ita ma Zainab ɗin babu zato ta ji zazzafan mari ya sauka a kuncinta, wanda a gigice ta fasa ƙara. Tana kallon Al'amin, ba su ankara ba suka sake jin ƙarar mari. Mami ce ta shigo daidai Al'amin ya mari Zainab, shine ita ma ta mari Fati don ta san a kanta ne. "Mami," Al'amin ya ce ransa a ɓace. A fusace ta juyo gurinsa tana cewa, "Rufe min baki, wanda bai san ciwon kansa ba. Akan wannan tsinanniyar yarinyar shine zaka fidda hannu ka mare ta?" Cikin tsawa Mami ta kalli Fati da hawaye ke fita daga idonta ta ce, "Ke kuma yau sai kin bar gidan nan, tunda ke shaiɗaniya ce. Kin zo kin hana mu zaman lafiya." "Mami, ina za ta je da za ki ce yau sai ta bar gidan?" "Ba laifinta ba ne, nawa ne." "Sakaran banza, dama ai na san laifinka ne, ba sai ka faɗa ba. Ke kuma kafin na ci uban da ya haife ki, ki je ki tattara tsummokaranki ya mayar da ke." Fita Fati ta tana zubar da ƙwallar baƙin ciki. Zagin da Mami ta yi mata, ita dama hanyar garinsu take neman komawa. Cikin mamakin shigowar Afiya kenan, ganin ta janye da akwati ya sa ta ce, "Lafiya? Ina zuwa haka?" "Ni ce na kore ta, domin hatsabibiya ce." "Kika kore ta kuma, Mami? Ina za ta je kenan?" "Ruga za ta koma, can gayyar tsiya, ƙauyensu." "Haba Mami, me kike cewa haka? Don Allah ki yi haƙuri. Wallahi tunda na rantse sai ta bar gidan nan a yau, ba zan yi kaffara ba." Al'amin da ke tsaye ya ce, "Zara, mu je." Mami da ke hararar Fati ta ce, "Ka manta baka ce wata ba." Daidai za su fita ya yi murmushi yana cewa, "To ai ni ne watan, Mami, mun yi ruga." As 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 ta kaji, idan ka ga dama kai ma kar ka dawo, ka zauna a can. Kuka Afiya ta fashe da shi tana shigewa fat ɗinta. Mami da ta bi ta da kallo ta ce, "Za ki kuka, ki gaji har hawayenki ya ƙare. Kora ce na kore ta, kuma babu yadda za a yi da ni." Gidan Sadiq Al'amin ya kai Fati. Cikin mamaki Sadiq ya ce, "Ina Fatiman za ta je? Na ganta har da akwati. Ga fuskar ta da damuwa, lafiya?" Kai Al'amin ya girgiza yana kallon Sadiq ya ce, "Za ta ci gaba da zama a nan." "Me yasa?" "Saboda wani dalili." Ruƙayya ya kalla yana cewa, "Please, antina, ga sista na za ta taya ki zama." Murmushi Ruƙayya ta yi, "Ok, babu damuwa ƙanina. Sannunki da zuwa Zara ko?" "Eh, sunanta kenan." Al'amin ya faɗa yana zama a dining. "To ai ba kai na tambaya ba. Idan kin tambaye ta, tamkar kin yi da ni ne." Cikin tsokana Ruƙayya ta ce, "A'a fa Al'amin, ko dai ko dai." Aje kwaf ɗin da ya haɗa tea yayi yana cewa, "Ko dai ko dai me?" Da ido Ruƙayya ta nuna masa, ko dai son Fati yake. Kafaɗa ya ɗaga yana cewa, "Ki bar ma wannan tunanin, sam ba haka ba ne. Ni da soyayya mun yi bankwana, balle wani aure. Yadda kake ɗin nan, ina ga mace ɗaya ma ta maka kaɗan, sai dai biyu. Ni biyu ma sun min kaɗan, sai dai huɗu. Ai ko za mu duba cikin dangi mu zaɓo maka." "Ba wannan maganar, ba na ra'ayin aure a cikin dangi, idan ma zan yi gara bare. Mu kam mun fi so ka samu a dangi, zan yi ta yi maka addu'a. Ba na buƙatar auren dangi, idan abin da kika faɗa ya faru, zan ba ku kyautar biza, ku je honeymoon duk ƙasar da kuke so." Ruƙayya ta ce, "Tab, ai ko zan dage har fata na ya ci, kuma wallahi sai ka yi alƙawarin da ka ɗauka." Bai amsa mata ba, ya miƙe, yana kallon Sadiq sannan ya kalli hannun Fati ya ce, "Please, ka ɗan duba ta, ta ji ciwo da wuƙa a hannunta." Yana faɗin hakan ya fita.
Don baya son yawan tambayoyi. Da kallo Sadiq ya bi shi, tare da girgiza kai kafin ya fara duba mata hannun. Al'amin bai koma gida ba sai dare. Dadi da ya dawo ya tarar da Afiya idonta sun yi ja kuma sun kumbura. Ya tsare ta da tambayoyi. Kasa faɗa masa cewa Mami ce ta kore ta tai. Yayin da Mami ta yi wuƙi-wuƙi tana rarraba ido, alamar rashin gaskiya da kaɗuwa. Mami, Dadi ya kalla yana cewa, "Ina Fatima Zara take?" Hautsinawa cikin Mami yayi, ta rasa abin cewa. Sai kallon Dadin da take yi, da tsoron idan ya san ta kore ta, ƙila ita ma yau ta yi kwanan gidan. Da fara Al'amin ya yi burus, ya ɗauke kai kamar baya falon. Sai da ya ga ran Dadi ya yi masifar ɓaci sannan ya gyara masa al'amarin da cewa, "Am Dadi, Zara tana gidan Sadiq, ta je musu wuni ne, yanzu zan je na ɗauko ta." "Ok, babu damuwa ai, tunda tana can, dama rashin ganinta ne ya sa hankalina ya tashi." Miƙewa Al'amin yayi yana fita a falon. Dadi da ke kallon Mami, wacce tun ɗazu take susa kamar mai ciwon ƙazuwa ko sabuwar kamu, ya ce, "Dama tana gidan Sadiq, amma kika bar ni ne ta ihu da bakina?" Sauke ajiyar zuciya Mami tai tana gode wa Allah da ya sa Al'amin ba garinsu ya mayar da ita ba. Ta ce, "To ai Alhaji, na yi tunanin za ka yi faɗa ne. Ka ce na bar baƙuwa kuma budurwa tana yawo. Akan me zan yi faɗa don ta je gidan ɗan uwanta? Ai zumunci ta yi, yarinyar na da hankali." Kallon Afiya da ke goge sauran hawayen fuskarta jin Fatin na gidan Sadiq yayi yana cewa, "Me aka yi miki ke kuma kike kuka? Gashi idanuwanki har sun kumbura." Sauke kai Afiya tai tana cewa, "Dadi, ban da lafiya, cikina ke ciwo." "Kuma ba ki da lafiya ba za ki faɗa a kai ki asibiti ba? Kuka yana magani ne?" "Dadi, na sha magani tun ɗazu, na samu sauƙi." "Shikenan, Allah ya rufe asiri." "Amin," ta ce. Daidai Fati ta yi sallama tana zama ta gaishe da Dadi. Amsawa yayi yana kallon bandejin hannunta, ya ce, "Ciwo kika ji Zara? Da yaushe?" Kafin Fati ta yi magana Afiya ta ce, "Dadi, ɗazu ne a kicin. Zainab." Dafa ƙirji Mami tai tana tarin ƙarya har da shiɗewa saboda kada Afiya ta faɗa. Ruwa Al'amin ya miƙo mata. Karɓa tai tana sha kamar gaske. Fati da ta fahimci Mamin ba ta so Dadi ya san gaskiya ta ce, "Dadi, ɗazu a gidan Anty Ruƙayya na yanke da wuƙa a kicin, shi ne Yaya Sadiq ya sa min magani a gurin." "Ayya, sannu Zara, ku daina ɗaukar abu mai haɗari irin su wuƙa kuna nisa da su. Kin ji?" "To Dadi, na gode." "Shi kenan, Afiya, tashi ki je ku kwanta." "To Dadi, good night." "Ok daughter, sleep well. Allah ya tashe mu lafiya." Mami ganin da tai sun rage saura su biyu a falon, ya sa ta kalli Dadi tana cewa, "Alhaji, dama wata magana nake so mu yi." "Ta me?" Dadi ya tambaya. Gyara zama Mami tai tana ɗan yin ƙasa da muryarta kaɗan ta ce, "A kan Al'amin, ya kamata a ce yanzu ya yi aure, domin zamansa haka nan ba zai yiwu ba. Na samo masa matar aure." "To fa, a ina take? ‘Yar waye?" "Tana gidan nan, ‘yar ƙanwata Binta nake so ya aura." "Ga ta nan Zainab? Ke ce kika riga masa shiga masallaci ko shi ne kika ga alamar yana son ta?" "A'a, kawai ta dace da shi ne. Don Allah Alhaji ka amince." "Shi kenan, zan same shi da safe na ji daga gare shi." Cikin faɗuwar gaba domin ta san ba zai taɓa amincewa ba Mami ta ce, "Alhaji, ba wani jin ra'ayinsa, umarni za mu ba shi. Idan tashi za mu biye ba zai taɓa aure ba. Kullum sai dai ya sa hoton wannan baturiyar a gaba yana kallon. Sikirin ɗin wayarsa hotonta ne, hatta cikin laptop ɗinsa hotonta ne. Ba na tunanin yana aiki ma yadda ya kamata. Idan ka je bedroom ɗinsa, hotunanta sun yi 10 a bango. Ta riga ta shanye shi."
Babu yarinyar da yake kallo a matsayin mace, balle ya ji yana son ta. Haka dai kika ce, kuma haka kike gani da zato, a naki tunanin zuciya ba ta da ƙashi. Muddin ya samu wacce yake so da kansa zai nuna ta. Alhaji, baka yarda ba kenan. Saboda kai Al'amin duk abin da zai yi daidai ya yi a wurinka. Gaskiya ni ban amince ba, ka sa shi ya yi aure. Zai yi idan lokacinsa ya yi. Wannan ba wata matsala ba ce, kada ki manta, gado na ya yi, domin kafin ki ni ma haka na so wata mai suna Hauwa. Amma da ban same ta ba na ce ba zan yi aure ba har abada. Kwatsam babu zato na haɗu da ke, don haka shi ma zai yi. Ki rabu da shi, kada ki sake ɗora masa wata damuwar. Son Al'amin ya rufe maka ido, kwata-kwata ba ka ganin laifinsa ko? A'a, ba haka ba ne, ke ce dai kike yi wa abun gurguwar fahimta. Ni duk yarana ɗaya suke a gurina. Don haka ki bar wannan maganar. Lokuta da dama ina tunanin kamar kin fara gigicewa, alhalin tsufa bai kama ki ba. Ni zan wuce, ki kawo min abin sha. Yana faɗin hakan ya bar gurin, kamar Mami za ta yi kuka, ta miƙe tana bin bayansa. Bikin Abu kam ya ƙaraso. Ƙememe Mami ta ce ba za ta je ba. Dadi ko kaɗan bai nuna damuwa ba, saboda ya ƙudiri aniyar in dai ba ta je ba, suna dawowa zai ƙara aure. Kamar ta san abin da ke ransa, sai ranar tafiya ta ce za ta je, bai so haka ba, amma ya rabu da ita, a tari gaba. Har da Ruƙayya Zainab ma ta bi su, wai za ta gano ƙauyen su Fati wanne kala ne. Ranar ɗaurin aure suka je, kwana 2 za su yi. Ruƙayya kam suna sauka ta ɗebi yaranta ita da Sadiq suka tafi gidan Hajiya. A can za su zauna domin sun saba sosai. Fati da Afiya gari suka shiga. Zainab da bata san garin ba, haka ta fita yawonta ita kaɗai har kasuwar garin. Lokacin da suka dawo, Fati ta tsaya a gurin babarta, Afiya kuma ta shiga gurin Mami. Cikin faɗa Mami ta kalle ta tana cewa, "Wato Afiya, kin biye wannan shegiyar yarinyar ko? Wai ku ne har kasuwa, wani ya sai muku nama, don ubanki sai ya sa muku magani a ciki?" Cikin mamaki Afiya ta ce, "Ni kuma Mami? Da yaushe? Waye ya faɗa miki?" "Ni ce, domin na gan ku da idona." Zainab ta faɗa tana sakin murmushi tare da yi mata gwalo. Takaici ne ya kama Afiya, wato sharri Zainab ta ƙulla musu. To masu sauraro.